النبي الكريم. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma za mu faro daga Suratul Bakara, wato Suratul Fatihatul Kitabi, daga sama kenan. Muna fata Allah shi mana jagora, ya sa albarka cikin abubuwan da za mu karanta, kuma Allah ya sa ya zama sanadiyar ɗaukaka addinin Musulunci da musulmi. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu. Allah shi gafarta mana. Allah ya sa albarka mai yawa cikin wannan aiki. To, bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
To, da farko da ga Suratul Fatihatul Kitab, wato Surat Fatiha. Wannan sura ta Fatiha sura ce da dan adam ke magana da Allah. Za ka ga kana wato sura ce dama an ce kullum almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To wannan sura sura ce wacce ɗan adam yake magana da Allah. Wannan sura ita ce Suratul Fatiha wacce ake karanta ta duk sallah. To idan mutum ya zo ya tsaya yana sallah, da zaran ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato abin da ya faɗi shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Da ya faɗi haka sai Allah ya wata magana, sai ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mani. To in ya faɗi haka ba zai tsaya a nan ba, kuma sai ya ci gaba. Me zai ce kuma?
الرحمن الرحيم.
Sai kuma ya ce arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. In ya faɗi haka sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Sai kuma ya ci gaba, me zai ce kuma?
مالك يوم الدين.
Sai ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako, alkiyama kenan. In ya faɗi haka sai Allah ya ce majadani abdi, bawana ya girmama ni. Kaga yana kana magana da Allah, Allah na mayar maka. Sai kuma ya ƙara kuma, me zai ce?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai ce iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, kai kadai muke bautawa ya Ubangiji. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Sai Allah ya ce bawana ya bani abin da na cancanta, shine istihqaqul ibada. To daga nan sai Allah ya ce masa duk abin da kake so kuma ka roƙa zan baka. Kaga kana magana da Allah, Allah na mayar maka. Sai Allah ya ce duk abin da kake so a nan duniya da lahira dama a hannuna yake, roƙa zan baka. Kai kuma sai ka zabura maza maza, sai kai wani irin addu'a, sai ka roƙi Allah. Bari mu ji wace irin addu'a mutum zai yi. Ne rauni zai roƙa nan da nan, ko me zai roƙa?
اهدنا الصراط المستقيم.
Sai abin da mutum zai roƙa shine ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka dawwamar da mu akan hanyar ka madaidaiciya. Ba ma kanta ba ne yanzu, ihdina, ka dawwamar da mu akai wannan hanya madaidaiciya na Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa, kar ka sa mu kauce, Allah ka dawwamar da mu akai. Eh, wato kaga abin da mutum zai roƙa kenan, ba nerori ba nan da nan ko. Sai kuma me?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Kaga mutum yana magana da Allah yana jin daɗin magana, gashi dai ba wai saut da abin nan ya imanin cewa Allah na amsa masa. To bai so maganar ta kare lokaci guda, ina da ƙoƙarin nuna irin hanyar kuma. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, irin hanyar waɗanda kai wa ni'ima, annabawa da sahabbai da siddiqai, irin hanyar muke so ka shirya da mu kuma ka dawwar da mu akan hanyar. Can kuma sai kuma ya ce me?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ghairil maghdubi alaihim, ya Allah kada ka shiryar da mu akan hanyar waɗanda kai aka yi wa fushi. So wani aka yi fushi? Yahud.
Waɗanda suka san gaskiya suka ki. Duk malamin da ya san gaskiya ya ki, to ba Yahude ne. Ya san gaskiya amma ya ki, domin yana ganin ya zo ya bi gaskiyar nan, dan abin da yake samu ya ci abinci zai kare, ba abin da ba zai samu ba kuma, to ba Yahude ne. Sai ya ce Allah kada ka ba ma son ka shirya da mu kan irin hanyar waɗanda aka yi wa fushi. Sai ya ce wala dallin, kuma kada ka shirya da mu akan hanyar batattu, su ne masu yin addini ba da littafin Allah ba. To maganan ba ta kare ba kuma sai ya ce amin. A sai istajib du'a ana ya Allah, ya Allah ka amshi addu'a, istajib ya Allah. To wannan ita ce surar Fatiha, surar da Allah ke magana da dan adam. Bayan wannan kuma sai me?
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية.
To wannan sura da za mu shiga ciki kuma na kiran suratul Baqara. Wato al-Baqara ma'ana nage, saniya. Idan namiji ne sai ce sa, ko in mace ce saniya, shine nage ko. To suratul Baqara wannan sura ce ta abin nan wacce take magana akan akwai wata saniya wacce aka yi magana a kanta. Akwai lokacin da a zamanin Annabi Musa aka yi wani abu, wato kisan kai aka yi. Wani mutum ne mai arziki, bai aihu ba, ina da dukiya, ba da magada, sai dai yana da wani ɗan uwa wanda suke uba ɗaya. To wannan mutumin don ya ci gado sai ya zo ya kashe wannan ɗan uwa. Da ya kashe shi sai ya ɗauki gawan sai kawo ƙofar makwabtansa sai ya ajiye. Da safe aka tashi, babban mutum ne mai arziki kuma mai alheri, kun ga mutane suna son shi. Ganin cewa ya mutu hankalin ƙasa zai tashi. An zo an ga gawan shi ƙofar makwabtansa, alhali su makwabtan nan ba su san abin da ke ciki ba. Saboda haka su waɗannan makwabta sun tashi kuma sun ga gawa. Saboda haka mutanen wannan mutum da danginsa suka zo suka haɗu a kan su yi faɗa da makwabtan waɗannan makwabta, suka ce sun kashe musu ɗan uwa. Abin da ya ta kai za su yi faɗa sosai, tashin hankali sosai. To sai aka samu wasu masu hankali suka ce wannan abin da muke so mai nan bai dace ba, domin tun daga Annabi Musa yana magana da Allah, tsakaninsa babu wani tafinta tsakaninsa da Allah. Me zai hana mu je mu gaya masa wannan damuwa, mu sa ya roki Allah ya bayyana mana wanda ya kashe wannan dan uwa namu? Suka ce eh haka ne, mu je. Saboda haka suka kama hanya suka tafi. Da suka tafi suka samu Annabi Musa, suka ce abin da ya kawo mu shine muna so kai mana addu'a Allah ya bayyana mana wanda ya kashe wannan dan uwa namu, ba mu sani ba. Annabi Musa ce to abin nan ya amsa ya ce to zai yi. Ya tafi ya yi magana da Allah akan dutsen Turi Sinin, ya Allah ka nuna mana, ka tona mana wanda ya kashe wannan mutum har mu gane shi. Annabi Musa ya ce to Musa ka je ka, Allah ya ce to Musa ka je ka faɗa musu cewa ni na ce su kama saniya su yanka. To idan Allah ya ce ka yi abu, karka ce don me yasa, ko ka san dalili ko baka san dalili ba, kai dai ka yi. Allah ya ce ka yi sallah sau 5 a yini tsakanin dare da ini, ya ce ka yi azumi, ya ce ka yi zakka in ka samu kana da hali, ya ce ka tafi haji in kana da hali kana da iko, ya ce kar ka yi zina, ya ce kar ka sha giya, ya ce kar ka yi sata, ya ce kar ka yi fashi. To ko ka san dalilin da yasa ya ce kar ka yi ko baka sani ba, ka bari, bari na shine zama lafiya gare ka. Yanzu ya ce kar ka yi sata misali, da ka zo wajen karatun nan zai maka daɗi ka koma gida ka ga an fasa maka ɗaki an kwashe maka kaya, kai ma kar ka kwashe na wani, kar ka saci kayan wani, ba zama lafiya ba. Ya ce kar ka yi zina, kana so ka ga ƴarka na cikin ka wani na zina da ita, kar ka yi da ƴar wani. Kana so ka ga ana zina da matarka, kar ka yi da na wani. To haka nan ko ka san dalili ko baka sani ban, Allah ya ce bari, barin shi ne zama lafiya gare ka. Annabi Musa sai ya gangaro kuma zo same su, Dama kun san shi suke jira, da ganin sa sai aka zo aka kewaye shi. Ya ana so a jira zuwa, ya ce a'a, alhamdulillah, buƙata ta biya, Allah ya ce ku kama saniya ku yanka. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, a'a, wani ne yanka saniya? Mu da muke so a ce wani ne kawai ya kashe shi, kuma ka ce mu kama saniya mu yanka, don Allah ya ɗaukaka ka kuma a cikin mu shikenan, ko wace magana ce ka gaya mana? A wannan magana ce irin ta mutane, wannan izgili kake mana. To me ya hada maganan kisan kai da saniya? Ya ce ni ban sani ba, Allah dai ya ce ku yanka saniya, ko me dalili ni ban sani ba. Ko kana iya tuna wajen?
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ya ce wa zakur ya Muhammad, ka ambata wa mutanenka, idh qala Musa liqaumihi, sadda Musa ya faɗa wa mutanensa, ya ce musu inna Allah ya'murukum, lalle Allah ina commanding ɗinku, yana ba ku umarni an tazbahu baqara, cewa ku yanka wata saniya, kowace irin saniya ku kama ku yanka. To su wannan magana bata gamsar da su ba. Mai suka ce?
قالوا أتتخذنا هزوا.
Qalu suka ce ya Musa, a tattakiduna zuwa, shin yanzu zaka riƙe mu ne ka mana izgili? Yanzu kuma izgili zaka yi mana? Don Allah ya ɗaukaka ka a cikin mu, mun sa ka a gaba, mun ce kai ne namu, ga damuwar mu, sai kuma ka zo ka mana izgili, wane kawai ya kashe shi, ka ce mu yanka saniya? Me ya gama maganan kisan kai da yanka saniya? To sai musu wata magana kuma.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Qala sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah, Allah ya tsare ni an akuna min jahilin, in dan daga cikin wato ignorant people, jahilai, Allah ya tsare ni kan zan daga cikin jahilai. Ai jahili shi ke magana na izgiri don ya ci mutuncin dan uwansa. Ni abin da Allah ya san da ni shi na gaya muku, babu wulakanci a cikin wannan. Saboda to idan mutum yana magana da kai, reaction ɗinsa ina gwada maka kai za ka fahimci maganan nan gaskiyarsa ko kuma da damuwa ciki. Da suka gane cewa Annabi Musa lallai da gaske yake yi, babu wasa ciki, ba izgili yake musu ba, maimakon su yarda da abin da yake su kama kowace saniya su yanka, sai kuma suka ci gaba da tambaya. Mai suka ce?
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Bayan sai suka ce to mun yarda, ga gawa macen kwance fa, kar ku manta da gawan nan ina nan kwance tukun. Qalu kuma a cikin daki an aje shi. Qalu lana rabbaka, suka ce to roƙan mana Ubangijinka, ya bayyana lana ma hi, ya bayyana mana wata irin saniya, tsohuwa yake so mu yanka ko kuma budurwa, domin ta yiwu budurwa yake so mu yanka mu je mu yanka tsohuwa, buƙata ba za ta biya ba. Ta yiwu tsohuwa yake so mu yanka mu je mu yanka budurwa, buƙata ba za ta biya ba. Saboda haka wata irin saniya ce yake so mu yanka? Kaga da sun kama kowace saniya a can sun yanka, shikenan magana ta kare. Walakin shaddadu, kaga sun tsananta wajen tambaya, saboda haka Allah ma ya tsananta musu. Sai kuma me?
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Kana sai ce innahu yaqulu, Allah yana faɗin cewa in sanar da ku innaha baqaratun, saniya da ya ce ku yanka wata irin saniya ce, la faridun wala bikrun, ba tsohuwa ba kuma ba budurwa ba. Yaya take?
عوان بين ذلك.
Saniyar tsaka-tsaki take, wato tsakanin budurwa da tsohuwa, wato tana nan tsakiya.
فافعلوا ما تؤمرون.
Sai ce abin da aka umarce ku ɗin nan ku je ku yi, kar ku sake tambaya, da ku matsa wa kanku kuma. Mai suka ce?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Suka to mun ji wannan mun yadda, amma kuma ud'u lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka dai, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana yaya launin saniyan, baka yake so mu yanka ko fara ko ja.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء.
Qala sai Musa ya ce innahu yaqulu, Allah yana sanar, kun ga yadda suke wahal da shi ko su ga masa kuma ya je ga wa Allah, Allah ya ba shi haka ya zo ya ga musu. Kaga kokkomawa da yake tsakaninsu da Allah. Qala ya ce innahu yaqulu, shi Allah yana faɗin cewa saniya da ya ce ku yanka, innaha baqaratun safra, wata irin saniya ce wato safra, yellow, faqi'un lawn,
فاقع لونها.
wato wannan mai ruwan ɗorawa kenan, shine yellow. Yellow ɗin nan shine faqi'un launuha, shine tsantsan launin ta, duk jikin saniya din yellow ne. Ka taba ganin saniya yellow kai? Kaga an matsa musu, an su wato mutum ya matsa wa kanshi kuma Allah ya matsa masa.
تسر الناظرين.
Tasurun nazirin, ita wannan saniya tana faranta cikin waɗanda suke kallonta, ko da kana cikin bakin ciki da ka kalli saniyan sai ka ji ka shiga cikin farin ciki. Na'am.
ربك يبين لنا ما هي.
Kalu, sai suka ce, ud'u lana rabbaka, roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hi, wato ya bayyana mana wata irin saniya. Kun ga an ce direban Sabru Line wato ya sa mota ya tare, ya kulle mutane, sa su masu motoci su wuce, don Allah ya je ya gyara fakin mota. To kun ga haka nan masu duba suke yi. Idan ka zo wajen yan duba, abin nan, in ka zo wajen malamai waɗanda ba na Allah ba, masu ba da rubutun sha, masu ba da guru, masu ba da laya, masu ba da sa'a, idan ka zo wajen su ka ce su maka roƙon Allah, ya ce to za mu yi, amma ka je ka kawo sadaka. Sadaka da ya ce zai kawo rago. Amma kai kuma wato sai ka fara tambaya ta wani irin rago zan kawo, ce kawo abin nan gajere, ko kuma ce ka kawo abin nan, ka kawo farisal ba fulatanin rago irin dogo ɗin nan. To kaga haka suke yi. Ko kuma in kaji na sai ka je ka kawo kaji guda bakwai, kai kuma ka tsora tambaya, to wani iri alaga ta malam ka kai ce ka kawo zakara. To zakara wani irin launi? Ka kawo buja buja. Kun san buja buja? Eh, tukakken gashi. Sannan kuma ka kawo shekararre domin malam ya ci nama da kyau kenan. To kaga wannan duk hanya ce ta damfara. Na'am. To sai suna cewa, to ya Musa, ka roƙi Ubangijinka kuma mun ji saniyar da ya ce mu yanka ɗin nan.
يبين لنا ما هي.
Wato ka roƙi Ubangijinka ya bayyana mana wata irin saniya, domin shanun ai suna da yawa. Ya wata irin saniya ce wannan? Domin akwai abin nan shanu irin na noma, ko waɗanda ake sa musu garma suna noma, akwai waɗanda suke ban ruwa ko wa gona, sannan kuma akwai waɗanda su a ruga suke suna zaune ana kiwon su, akan su yi kiwo a dawo da su. To wata irin saniya? Shin saniyar da ake kiwon ta take zaune a ruga a kai ta ta ci abinci a dawo da ita, ko kuma wacce aka tsare ta ake noma da ita? Domin ta yi saniyar noma yake so mu yanka, mu je mu yanka ta ruga, kaga wannan bukatan ba za ta biya ba. Sai yake musu me?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Kala, sai ya ce to innahu yaqulu, shi Allah yana faɗin cewa in sanar da ku, innaha baqaratun, saniya da ya ce ku yanka wata irin saniya ce, la dalulun, wato ba horarriya ba, ba ta aiki, to sirul arda, ba wacce take motsa kasa ba da garma irin shanun noma, ba irin wannan ba, wala tasqil harsa, kuma wannan saniyan ba ta shayar da gona, ba ta ban ruwa wa gona irin wannan, ko musallamatan ko to.
مسلمة لا شية فيها.
Ita wannan saniyar lafiya lau take, bai yi wa ce saniyar tana da yankakken kunne ko tana da yankakken jela ko kuma saniyar idon ta ɗaya. A'a, lafiya ta fiha, babu wani launi cikinta illa launin farko, yelo ce dai saniya. Me ya kamata ku yi?
قالوا الآن جئت بالحق.
Faf'alu ma tumarun.
فافعلوا ما تؤمرون.
Faf'alu ma tumarun, ku je ku aikata abin da aka umurce ku da shi, ku daina tambayoyi irin wannan, ya isa haka, kuma kuna jawo kanku wahala ne.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Na'am, mun wuce wani kana bacci. Qalu al'ana.
قالوا الآن جئت بالحق.
Da ya gaya musu wannan magana, kalu, sai suka ce, al'ana jita bil haqq, yanzu ka ji gaskiya, yanzu ka zo da gaskiya. Wato kullum mutum in ya zo wajen malami ya ce yana so malami ya masa addu'a, ya masa roƙon Allah, to in ba ya ji an ɗora masa wahala ba ne, sai ya ji kamar malami ba zai je ya addu'an nan ba. Ko ba haka ba ne? Ka zo wajen malami ka ce kana so ka ga wance, kana so ka aure ta, kana so ka aure ta, eh, to shikenan, je ka, in na yi sallah zan roƙa ma Allah, Allah ya baka ita, in na karanta Qur'ani zan roƙa ma Allah, shikenan, to sai an jima, assalamu alaikum, ka kama hanya ka tafi. Da ka fita ka ce kai, malamin nan ko zai yi wani aiki? Amma da zuwan ka ce, eh, to yanzu ka je ka kawo rago, ka kawo sababbin tabarmi guda bakwai, ka kawo jan kendur, ka kawo turaren ambar da hintat da luban zakat, ko ka je ka kawo ƙasar tsakiyar mararraba, Sannan ka kawo turare mai bunsuru, ya jera maka waɗannan, sai ka ce eh ka wannan malami ne sosai. A tsallake ba.
Tsallake wa ina insha Allah
Haka da shi sai na karanta yanzu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To kalu sai suka ce udu lana rabbaka, roƙon mana Ubangijinka ya bayyana lana abin nan, wato abin nan Ubangijinka ya fahimtar da mu ma launuha, menene launin saniyan ko mahi, wato wace irin saniya ce, wato irin wacce ake take ban ruwa ne ko kuma wacce take noma.
إن البقرة تشابه علينا.
Bakara ta sha ba alaina, saniyar da Allah ya ce mu yanka, wato ya ka abin nan ya rikitar da mu, ba mu gane kowace iri ba. Wa inna insha Allah
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Lallai mu insha Allah, in Allah ya so, da mu ta dun lallai masu shirwa za mu samu saniya in Allah ya yarda. To ka
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Kala sai ce to innahu yaqulu, shi Allah yana faɗin innaha baqaratun, ita wata irin saniya ce, la dalulun, ba horarriya ba, ba saniyar noma ba, wahala ba ta wahala, ba irin wacce take noma ba. Kaga mutumin da saniya tana noma kaga akwai wahala ko babu? Wala tasqil hasa, kuma ba ta shayar da harsa, wato gona.
مسلمة لا شية فيها.
Lafiya lau take, la shiyata fiha, babu wani launi tare da ita sai launin farko ɗin nan, wato jikinta kamar ruwan tsorawa haka take.
قالوا الآن جئت بالحق.
Kalu sai suka ce al'ana jita bil haqqi, yanzu ka zo da gaskiya. Na.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sabahu sai suka yanka wannan saniya din. To wajen kamun samu saniyan, kun ga sun sha wahala, gawa na kwance suna ta yawo, yau su tafi wannan rugan su je su tambaya ga irin saniyan da suke so. Ya ce a'a, ni ban taɓa ganin irin wannan saniya ba, amma ku je wuri kaza. Su kama tafiya kuma babu, su je nan babu, sun sha wahala sosai. Ƙarshe sai suka fitar da saniyan a wajen wani yaro maraya wanda ubansa ya mutu sai uwarsa, kuma ina wa uwarsa biyayya a bisa hanyar Allah. Saboda haka wannan yaro suna kiwon saniyan, su tatsi nono su sha da wannan saniya, kuma tafiya je ya yi kiwo. Sai ya ga waɗannan mutane sun zo wajen shi. Da ganin saniya, eh, ko ita ce wannan? Eh, ita ce, ita ce. Aka je da gudu kuma. Da zuwa suka gaida yaro, saniyan da muke so ka sai mu. Yace wannan saniya ni da su mata a kai muke abin nan, mu tatsi nono mu je mu sha. Babana ya mutu ya bar mu, abin da na gada kenan. Saboda haka ban iya sai da wannan saniya sai mun je wajen jatumata, in ta yarda in sayar. To mu je mana. Aka je wajen jatuma aka same ta, garin da muke so. Tace to saniyan nan mu sai da shi yanzu, ka gana ba za mu ji daɗi ba, amma har kuwa so ku sai saniyan nan, sai in kun yarda za a cika fatan saniyan da dinari, shine kuɗin saniya. A yanka saniyan a sai a cika fatan da dinari, shine kuɗin saniyan. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Saboda haka suka sai saniya da wannan alkawari. Shi ne Allah ya ce sai suka samu saniyan, fa zaba huwa, sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alun, kaman ba za su iya ba. Kun ga sun sha wahala ko ba su sha ba? Abin da ya sa kace kaman ba za su iya ba, lillahi samani, saboda tsadan kuɗin saniya. To me ya faru?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Wannan sai ya kamata sai abin nan shine abin nan farkon kissan. Wa idh qataltum nafsan, ka ambaci lokacin da kuka kashe rai, fadaratun fiha, sai kuna tunkuɗa wa juna laifi, domin an ce Bahaushe ma ya ce laifi bai da ubangida ko wani ya yi laifi a nan, sai kaga ana ƙoƙarin wani ce ba ne ba ne, wani ba ne ba ne. Kamar ana tara wani wuri haka, wani dan tusan ba ji ba, sai dai wari aka ji. Wanda ya sai fara ce me ya faru a nan? Tusa ne, to ba ni ba ne. Wani ce ba ni ba ne.
To saboda haka an kashe rai ba san wanda ya kashe ba, wanda ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Me kuma ya faru?
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allahu mukhrijum ma kuntum taktumun, alhali Allah mai fitar da irin abin da kuke boyewa ne.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Saniyar din, lokacin da aka abin nan aka yanka saniyar din, sai aka bar shi kuma haka. Ba dai Allah ya ce a yanka ba, saboda haka an yanka. Kamin a sai da ya cika fatan da dinari tukun, sai aka je aka gaya wa Annabi Musa, to saniyar nan fa an yanka, kuma me ya kamata a yi? Fa qulna, sai Allah ce to Ubangiji, abin nan sun samu saniya ko sun yanka? Allah ce Musa, ga ya musu su yanke jelar saniya, ko an san jela ko su yanke wutsiyar saniya su dake shi da shi. Sai aka yanke jelar saniya, sai aka dake wannan matacce da shi. Da aka dake shi sai ya tashi. Ku dubi kwanakin da suka yi ta yawon nan ina kwance. Sai ya tashi, sai ya ce wane da wane suka kashe. Sai ya faɗi ya mutu. Sai aka ga sai danginsa ne sun kashe shi don su ci gado. Aka kashe su, aka hana su gado. Haka ake mutum in ya kashe dan uwansa don ya ci gado, sai a kashe shi kuma ba za a ba shi gadon ba. Shine Allah ce fa kullu, sai muka ce abdaribu, ku dake shi wannan mamacin, bi ba'd hada, wani shashi daga cikin saniya din. Ana dukan sai ya tashi ce wane da wane ya kashe ni, ya faɗi kuma ya mutu. To me ya faru?
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تشكرون.
Kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka nan Allah ke rayar da matacce. Yadda Allah ya rayar da wannan mutum kuna ganin, kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka nan Allah ke rayar da matacce. Wa yurikum ayati, kuma Allah ina nuna muku ayoyinsa, abin da zai sa ku ji tsoron Allah. An ce aya, abin da zai sa ka ji tsoron Allah. Allah ina haka ne la'allakum taqilun, wato la'alla ku yi hankali. To wannan saniya mun gane sai yanzu ko shi ita ce suratul baqara, wato saniya kenan. Akwai mai cewa na kama baqara, wato ya kama saniya. To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
ألف لام ميم.
To alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da jera waɗannan harfa guda nawa? Guda uku. Wasu malamai su ce ai sunayen Alqur'ani ne, wasu malamai su ce ai sunayen Allah ne, wasu malamai su ce a waɗannan wato alifun nan Allahu ne, lamun nan Jibril ne, mimun nan Muhammad ne. Kaga wato musulunci shi ya fara zuwa da wani abin da turawa ke kiran shi abbreviation ko? To kaga wato ba wai turawa suka fara kawo wannan ba, Qur'ani fara kawo ci abin nan, ci gaban musulunci fara kawo irin wannan. Kamar yanzu a kawo misalin wani abu a ce abin nan, a ce GBC ko GBC ne ko a ce Gongola Mene Broadcasting Corporation. To kaga Qur'ani fara zuwa da irin wannan sunayen abubuwa, kuma a rage a kawo abin nan nasu. Saboda haka sai ya ce me?
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب, wannan littafi, hada alquran, wato wannan alqur'ani, huwa alkitabul kamil, shi littafi ne cikakke, babu nakasa ciki, la raiba fi, kuma babu shakka ciki, fihi annahu min indillah, cewa wannan littafi daga Allah yake, li wuduhi barahinihi, saboda bayyanan hujjojinsa. Qur'anin nan kurun in mutum ana karanta shi ko ji yake ko kuma shi ke karantawa, zai gane wannan littafi na Allah ne, ba magana ɗan adam ba ne. Na'am.
هدى للمتقين.
Kuma wannan littafin alqur'ani hudan shari'a ne lil muttaqina, ga masu wato ga masu bin dokokin Allah, ga masu tsoron Allah. Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To su masu jin tsoron Allah ɗin nan, wato sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, wato su ne waɗanda suka yi imani da abin da ke fake, ba su gani ba amma sun imani, tunda Allah ya ce yana nan. Bima ghaba anhum, ya sun imani da irin abin da ya ɓoye gare su, min albasin, na daga tashin alkiyama, wa jannatin, da aljanna, wa nari, da wuta. Wa ha'ula'i hum sinful awwal, waɗannan su ne kashi na farko.
Ba mu karanta mawdu'ur ra'isi na sura ba. Wato wannan sura abin da take karantarwa shine, wato tana karantar da rayuwar mutane a Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tafi Madina, ya tarar da mutanen suka bi shi nan suka ya tarar da mutane wajen wato sun kasu kashi huɗu. Wato daga cikin waɗannan mutane, wa minhum almu'minun as-sadiq islamihim, wato akwai mu'minai waɗanda su suka tsaya sosai akan musuluncinsu. Wa minhum al-mushrikun, sannan cikin su kuma akwai mushrikai, alladhina lam ya'taniqu al-islam albatta, waɗanda su gaba ɗayan su wato ba wani abin da ya asma da musulunci, su mushrikai ne. Wa minhum al-munafiqun, cikin su kuma akwai munafikai, alladhina waɗanda suke sun shiga cikin musulunci bil lisani, amma da baki, dole qulubihim, banda zukatansu. Wa minhum, kuma cikin su Ahlul kitabi, akwai Ahlul kitabi, yahudu da nasara. ولذلك بدأت السورة، saboda haka sura ta fara da zikir haula al-asnafi, da ambaton waɗannan wato kasusuwa na mutane al-arba'a guda uku, wa bi sifatihim, kuma tana ambaton sifofinsu. Bayan ta gama, thumma jama'atkum bid-da'wa ila Allah, sannan kuma sai ta kira su gaba ɗaya zuwa ga Allah. To ta fara da kashi na farko kenan, su ne muminai. Sai ya ce muminan nan su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, sannan kuma wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Ko ya tuna bi hadi huquqiya, suna zo suna kawo sallah da haƙoƙinta az-zahira mabayyana min al-fara'id wa sunan, suna kawo farillai da kuma sunnoni, wal batina min al-khushu'i, ko da kuma boyayya, wato kamar tsoron Allah cikin sallah da kuma iqbal bil qalbi ila Allah, fuskantar Allah da zuciya. To waɗannan su ne mu'minai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa daga irin abin da muka arzuta su da su, ainihin ma atainahum min al-halal, wato daga irin abin da muka ba su na halal, yutuna, suna ba da haƙƙin Allah fi ta'ati, cikin masa da'a. Sai kuma ya ce me?
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
To ana nan dai bayani akan mu'minai ɗin nan. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka, suna wadanda suka yi imani game da abin da aka saukar ma, shine alqur'ani. Wama unzila min qablika, da irin abin da aka saukar gabanin ka, min at-taurata, shine at-taura, wal injila, da injila, wa ghairihi ma, da wasu su. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma hum yuqinun, kuma game da lahira su suna da yaqinin cewa alkiyama gaskiya ce. Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika, Allah ce waɗannan almawsufuna bima zikira, waɗannan da aka sifanta da abin da aka ambata ɗin nan yanzu, su kan ala huda, suna kan wata irin shari'a, min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika, kuma irin waɗannan mutane, humul muflihuna, sune masu cin babban rabo, alfa'izuna bil jannati, sune masu cin nasara da shiga cikin gidan aljanna, annajuna minan nar, masu tsira daga wuta. Allah ka sanya mu cikin su. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuma ba da sai Ubangiji kuma ya shiga da zikirin sinfil sani, wato yana ambaton kashi na biyu kuma, min al-asnaf al-arba'a, daga cikin kasusuwa guda hudun nan, alladina, wato waɗanda suka taru a Madina a farkon musulunci. Sai ya ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su. In dai mutum ya riga ya zan kafiri, ya ki alqur'ani, ya ki sunnan annabi, ya gane ya ƙi, to wannan sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su. A an zartahum, shin kai musu wa'azi, am lam tundirhum, ko baka je kai musu wa'azi ba, da kai musu wa'azi da kai musu wa'azi duk ɗaya ne. La yu'minun, ba za su yi imani ba, li ilmin lahi bi zalika, domin Allah ya san zalika minhum, da gare su. Saboda haka fala sama fi imanihim, babu tsammani cikin imanin su. Wal inzaru ɗin nan, wato shi gargaɗi, ilamun ma attaqu, shine ka karantar da mutum kuma ka tsoratar da shi cikin karantar wannan. To ko ka je kai musu wa'azi ko ba musu wa'azi ba, da kai musu wa'azi da kar kai musu wa'azi, tunda sun gane sun ki, ba za su yi imani ba. Ka huta da su kenan waɗannan. Sai kuma suwa?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
To kafin ga waɗanda da kashi na gaba kuma sai aka ce katamallahu, abin da yasa ba za su yi imani ba, ai katamallahu, Allah ne yasa khatimi, Ala qulubihim, akan zuciyansu, wato taba alaiha, Allah ya rufe zuciyar din kamar ruwa haka cikin wani kwalba, kuma a sa murfi a rufe, a buge shi yadda yake ba za ka iya budewa ba, kaga ba abin zai iya shiga ciki. To Allah ya rufe zuciyarsu yadda yake imani ba zai iya shiga cikin zuciyarsu ba. Ko wa ala sam'ihim, haka nan ba zuciyar ku ba, hatta kunnen su ma kana ganin su da kunne faka faka, amma ba za su saurari gaskiya ba. Ai wato fala yantafi'una bima yasma'una min alhaqi, ba za su yi amfani da irin abin da suke ji ba na gaskiya. Wa ala absarihim, haka nan ma akan idon su Allah ya sa wani rufi, ga idon nan kuru-kuru ba su iya gane gaskiya da ita. Walahum azabun azim, to wadannan suna da azaba mai girma a wajen Allah. Na'am.
وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Kuma ashara ila sinfi salis, sannan Allah sai ya nuni kuma zuwa ga kashi na uku, wa humul munafiqun, sune munafikai, alladhina dakhalu al-islam bi alsinatihim, wadanda suka shiga musulunci da baki, wa baqiyat qulubuhum ala kufri, amma zukatan su yana na kan kafirci. Kun san munafikai kullum suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ce sun yi imani, suna tare da manzon Allah, ana sallah da su, ana azumi da su, ana zuwa duk aiki na addini, hatta jihad ana zuwa da su, amma suna Allah Allah su ga faduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba za mu manta ba, mun samu su abin nan Alqur'ani Suratul Tauba ina karantar da halayensu lokacin da ake dawa daga Tabuka, wato sun shirya su 18 su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali da su aka fita yaki, suna nan cikin musulmi. Sai suka shirya su 18 cewa idan ana dawowa lokacin da Annabi ke kawo raƙumarsa, su yi ƙoƙari su zo su ingiza shi ya fada, wato su ture shi ya fada cikin wani babban rami haka, shikenan ya halaka, sun huta. To Allah ya turo mala'ika Jibril, aka sanar da Annabi cewa ga abin da waɗannan mutane suka shirya, wane da wane da wane, su 18. Annabi ya kira Huzaifatul Yamani ya gaya mishi, ka ji abin da su wane da wane suka shirya, saboda haka wannan magana sirri ne, kar ka gaya wa kowa sunansu. Wannan shine sirri da manzon Allah ya da Huzaifatul Yamani, ba wani addini ne ya gaya mishi ba, sunayen waɗannan mutane ne. To saboda haka tun da yake an gane su, shi yana nan riƙe da abin nan zimam, abin nan na raƙumi na manzon Allah, igiyan abin nan ragama, ina riƙe da ragama. Saboda haka da ya ga ɗaya daga cikin su, dama ya san su, ana ƙoƙarin tutture su, ba su ci nasara ba. To irin waɗannan mutane suna nan suna ƙoƙarin su ga su kawo abin nan rikici cikin musulunci, Allah ya sauka. To shine Allah yake cewa inna wa minan nasi, akwai wasu daga cikin mutane, man yaqulu, waɗanda suke cewa, man yaqulu, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu, wanda yake cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira, ayyamul qiyama, shine ranar alkiyama, li'annahu akhirul ayyam, domin shine rana ta ƙarshe. Allah ya ce wa ma
وما هم بمؤمنين.
Ya ce wa ma hum bi mu'minin, amma a bisa gaskiya ba mu'minai ba ne, sai ne sun dai faɗi da baki ne, amma cikin zuciyarsu Allah san ba mu'minan ba ne.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Allah suna yaudara Allah ne, walladina amanu, da kuma wadanda suka yi imani, suna ganin kamar suna yaudaran Allah ne.
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah suna yaudara Allah, walladina amanu, da wadanda suka yi imani, bi izhari khilafi ma abdanu, suna bayyana sabanin abin da suka ɓoye cikin zuciyarsu min al-kufrin, na kafirci. To sai Allah ya ce wa ma yukhadi wa ma yakhda'una, ko wato ba kowa suke yaudara ba irin waɗannan mutane, illa anfusahum, sai kawunan su kurun, li'anna wa bala kidahim, domin musibar yaudaran nan zai dawo gare su kuma su kunyata fi duniya, a nan duniya. Allah zai nuna wa annabi cewa wani da wani ƙarya suke yi. Na'am.
في قلوبهم مرض.
Ta yi mutum ya ce a to me yasa suke haka? Ga dalili, fi qulubihim maradun, wato akwai cuta da cikin zuciyarsu, akwai cuta a cikin zuciyarsu.
فزادهم الله مرضا.
Wato shakkun, akwai shakka, wani fakun, akwai munafinci.
Fa huwa yamrudu qulub, shine yake cutar da zuciyarsu, ay ya ba'ifa, shi ke rauna da zuciyarsu. To da yake akwai cuta a zuciyarsu, fa zadahumullahu marada, sai Allah ya kara musu wata cuta. Walahum azab.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walahum azabun alim, suna da wata azaba mai radadi, bima kanu yukadzibun, saboda irin abin da suka zan suna karyatawa ɗin nan. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ai li haula al munafiqin, aka ce waɗannan munafikai, la tufsidu fil ard, kada ku yi barna a bayan kasa, bil kufrin, da kafirci ko, qalu, sai su ce, inna ma nahnu muslihun, ai mu gyara muke, abin da muke yin nan muna so mu gyara addini ne, ba barna muke kawo a bayan kasa ba. Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون.
Allah ya ce ku saurara ya ku jama'a, innahum humul mufsidun, lallai su ne masu barna kuwa.
ولكن لا يشعرون.
Amma ba su sani ba. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su kuma, aminu, ku yi imani, kama amana nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, ashabun nabi, suna sahabban annabi, qalu, sai su ce, a nominu kama amana sufa, shin za mu yi imani kamar da wawaye suka yi imani? Ai waɗannan jahilai ne, ba ganin komai faɗi sai su yarda. A mu da basiran ba za mu yi imani irin imanin su ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, radda alaihim, sai ya ba su ansa, me ya ce?
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce Allah ku saurara, innakum su hum sufa, lalle su ne jahilan ko su ne wawayen, walakin la ya'lamun, amma ba su sani ba. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Alladheena amanu, idan suka tada waɗanda suka yi imani kuma suka gamu da su, wato qalu amanna, sai su ce mun imani. Wato sun ga muminin ƙwarai wanda ya riƙe addininsa da gaskiya, domin in mutum ya riƙe addininsa da gaskiya, duk hiran za ka yi masa, in ba magana addinin ka kawo masa ba, zai saurare ka ba sosai. Saboda haka da an ganka dama an san abin da ya dame ka, kai magana addini dame ka, sai aka maka magana addinin nan, a nuna maka cewa an yarda da abin da kake yi. Wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mu mun imani. Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza khalu ila shayatinihim, amma idan suka kadaita suka juya zuwa ga shaidanunsu, wato masu zuga su, masu gaya musu abin da ba daidai ba na karkacewa, qalu, sai su ce inna ma'akum, ai muna tare da ku. Ko da kuka gama wajen waɗancan masu abin nan waɗanda suka yarda da Muhammadu nan, inna ma nahnu mustahzi'un, ai izgili muke musu. Sai mu je mu ce mun yarda da maganar ku, sai mu je sirrin, sai mu kwashi mu zo mu gaya muku, ai izgili muke musu, muna tare da ku, kar ku damu, ba ku ko kun gamu da su, kar ku damu, muna kwaso sirrin su ne mu zo mu gaya muku, izgili muke musu. Sai Allah ya ce me?
الله يستهزئ بهم.
To Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai sakanta musu akan wannan izgili da suke yi.
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah kuma zai shaurara musu fi duguyanum, cikin shishigen su, wato ƙetare hadda suke da kafircin nan, ya mahun su ta ɗimuwa. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan mutane su ne waɗanda suka sai bata da shari'a, suka wato alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, suka sai bata da shari'a, suka ɗauki shari'a suka bayar, aka ba su bata. Wato matsayin irin waɗannan mutane kenan. Fama rabihat tijaratuhum, ko sai Allah ce riban kasuwancin su bata yi riba ba a nan, tunda mutum zai ɗauki shiriya ya bayar a bashi bata ya riƙe, ai bai ci nasara ba wajen kasuwancin sa.
وما كانوا مهتدين.
Ma kanu mutadin, kuma ba zan masu shiriya ba fiya fa'alu, cikin irin abin da suka aikata. To ga misalin irin waɗannan mutane, me ya ce?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Masaluhum, misalin irin waɗannan mutane cikin munafici da suke yi ɗin nan, Kama salin ladhi istawqada naran, kamar misalin wani mutum ne wanda ya kura wuta, auqada naran, ya kura wuta, fi zulmatin, cikin duhu, yana tafiya cikin duhu, bai ganin gabansa, bai ganin bayansa, bai ganin dama, bai ganin hagu, gashi ya bata hanya, amma kuma a sai yana da ashana ko kuma yana da wuta a wajen. Ya stauka da naran, sai ya kunna wuta. Da ya kunna wuta shi kenan sai ya ga abin da ke gaba.
فلما أضاءت ما حوله.
Wannan ma a ba'at ma haulahu, lokacin da wutar nan ta haskaka abin da ke daura da shi, sai ya gani.
ذهب الله بنورهم.
Sai Allah kuma ya kashe wutan, wato zahaba Allah bi nurim, sai Allah ya tafi da hasken su.
وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Wata raka sai ya ba su kuma fi zulmatin, cikin dufai, la yumsu